22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Masu sauraro, barkanmu da hantsi ga kanin labaran. Gobara ta tashi a filin jirgin saman birnin Dubai bayan harin da Iran ta kai da safiyar yau, ƙari kan ruwan makaman roka da ta yi wa birnin Tel Aviv duk dai a safiyar ta yau Litinin. An samu ƙarancin fitowar jama'a yayin zagayen farko na zaɓen ƙananan hukumomi a Faransa, lamarin da ke nuna koma bayan da jam'iyya mai mulki ke fuskanta. Babban jami'in Kenya ya faro wata ziyara a Rasha a wani mataki na warware takaddamar ɗaukan 'yan ƙasar don yin yaƙi a Ukraine. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Da sanyin safiyar yau Litinin an ji amsa kowar tsaro a sassan birnin Tel Aviv na Iran, yayin da jim kaɗan bayan kuwar kuma aka jiyo ƙarar fashe-fashe wanda dakarun juyin juya hali na Iran ke cewa sun harba jerin makamai masu linzami zuwa ƙasar ta Yahudu. Harin ƙari ne kan harin da Iran ɗin ta kai filin jirgin saman birnin Dubai na haɗaɗɗiyar daular Larabawa, wanda ya haddasa tashin gobara da ke matsayin martani kan yadda ƙasar ta amince aka yi amfani da sararin samaniyar ta wajen kai hari tsibirin Kharg na Iran da ke matsayin cibiyar haƙar man fetur na ƙasar. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan harin da ya samo asali ne daga yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Iran da Isra'ila da ke samun goyon bayan Amurka, wadda ya jefa harkokin sufurin jiragen sama a duniya cikin garari, wadda yanzu haka ya sanya rufe sararin samaniyar yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan harin da aka kaddamar da shi a birnin na Dubai shine na uku a irin hare-haren da Iran take kaiwa a birnin na Dubai, da ke ɗaya daga cikin birni da ke kan gaba wajen kai koman jirage a duniya. Bayan wannan harin, jami'an kashe gobara sun ƙoƙarin ganin cewa sun shawo kanta ba tare da barin ta fantsama wasu yankuna ba. Wannan harin da yana nuni da cikon alkawarin da Iran ta ɗauka na cewa ba za ta ci gaba da kai hari a ƙasashen da ke yankin Gulf ba har sai in an yi amfani da sansanonin Amurka da ke cikinsu wajen kai mata hari. Iran dai ta fara kai hari Dubai ne tun a ranar 28 ga watan Janairun wannan shekara da muke ciki ta 2026, bayan da suka fara gwabza yaƙi da Isra'ila da ke samun goyon bayan Amurka, wadda ya sanadin mutuwar mutane da dama tare da jikkata wasu masu tarin yawa.
To daidai lokacin da Amurka ke duba yiwuwar kawo ƙarshen wannan yaƙi da ta faru a Iran, aminiyar ta Isra'ila ta bayyana cewa tana da sauran dubban muhimman wurare da take son kai wa hare-hare cikin ƙasar, a wani yanayi da aka ga da ƙasar ta karkata wajen kai hare-hare kan rukunin gidajen jama'a da cibiyoyin lafiya. A gefe guda, Isra'ila ta baza hare-haren nata zuwa sassan Gaza da Lebanon daidai lokacin da ake fargabar 'yan tawayen Houthi na Yemen su tsunduma a yaƙin. Tun a jiya Lahadi 'yan tawayen suka bayyana cewa suna duba yiwuwar shiga yaƙin, wanda ake ganin abu ne mai sauƙi su cusa kansu, musamman idan aka yi wa Iran rubdugu a ƙoƙarin buɗe mashigin Hormuz da ƙarfi. Ƙasashen Amurka da Iran sun jaddada cewa babu shirin tsagaita wuta a yaƙin da suke gwabzawa, wanda yanzu haka ya shigo mako na uku baya da a makon jiya Donald Trump ya ce sun kammala cimma dukkanin bukatunsu a Iran. Ko da yake matakin Iran na kin buɗe mashigin Hormuz ya fusata Amurka, inda a gefe guda aka jiyo ministan wajen Tehran Abbas Araghchi na cewa ƙasar ba ta da shirin dakatar da yaƙin har sai ta tabbatar da ta kai matsayar da ba za a sake kuskuren kaddamar mata da yaƙi ba. A cewar Araghchi, wajibi ne waɗanda suka kaddamar da yaƙin su girba abin da suka shuka tare da ɗaukar nauyin dukkanin ta'adin da suka yi wa ƙasar. Yanzu haka dai Amurka ta lalata galibin yankuna da rijiyoyin haƙar man fetur ɗin Iran suke. Mahukuntan Iraki sun tabbatar da jikatar mutane biyar a harin makamin roka da aka kai babban filin jirgin saman birnin Baghdad. Rashin fitowar jama'a ya mamaye zagayen farko na zaɓen ƙananan hukumomi da aka gudanar jiya Lahadi a Faransa, wanda ke zama zakaran gwajin dafi ga jam'iyya mai mulki da shugaba Macron, ƙasa da shekara guda gabanin zaɓen shugaban ƙasa na wannan shekara da za a gudanar a zagaye na biyu na zaɓen a ranar Lahadi mai zuwa. An gudanar da zaɓen a ƙauyuka da garuruwa da manyan birane 35,000 na faɗin Faransa, kuma ya kawo ƙarancin fitowar jama'a. Alhaji Dr. Siraji Jankado, sarkin Hausawan Turai mazaunin Paris, na ɗaya daga cikin 'yan takara.
Zaben ƙananan hukumomi na ɗaya daga cikin zaɓuɓɓuka mafi muhimmanci a ƙasar nan. Nan ne za ka ga jama'a sun fito an yi cincirindo domin kada ƙuri'a. Saboda babu wata hukuma da ta fi kusantar jama'a kamar local gwamna ko in ce meri, wanda kusan nan ne matakin farko da talaka ke da samun alaƙa da gwamnati. Amma wannan karon an samu koma bayan masu fitowa kada ƙuri'a. Abinda masu nazari kan harkar siyasa ke dangantawa da wasu dalilai kamar haka. Na farko, Tallafi da gwamnati ke baiwa ƙananan hukumomi ya ja baya sosai. Sannan kuma ga tashin goron zabi da farashin kayayyakin masarufi da kuma makamashi a sanadiyan yaƙin Rasha da Ukraine da kuma wannan yaƙi da ake gudanarwa a Gabas ta Tsakiya tsakanin Amerika, Isra'ila da kuma Iran.
Kalaman Alhaji Dr. Siraju Jankado. Gwamnatin Lebanon ta da cewa mutane 850 Isra'ila ta kashe cikin makonni 2 a har-haren da ta kai kan rukunin gidajen jama'a, musamman a yankunan kudancin ƙasar mai makwabtaka da ita, wanda ke matsayin marka mai ƙarfi ga mayaƙan Hezbollah da ke yaƙi da ƙasar ta Yahudu. Hezbollah na ci gaba da kai hare-hare kan sansanonin sojin Isra'ila tare da iƙirarin cewa ta tafka wa ƙasar ɓarna, a wani yanayi da ita ma Isra'ilan ke ikirarin kashe jagororin Hezbollah da dama. Hukumar kula da ƙaurar baƙi ta duniya IOM ta ce bayan samar da shirin mai da 'yanci rani gida bisa raɗin kansu da ta yi a 2017, sama da 'yanci ranar Najeriya 60,300 ne aka maida gida. Shugaban hukumar ta IOM a Najeriya, Ms. Sharon Dimanche, ta bayyana hakan yayin zantawar da manema labarai a Benin na jihar Edo. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Ms. Sharon ta ce da yawa daga cikin waɗanda suka mai da su gida sun kasance wasu daga cikin waɗanda aka kuɓutar daga hannun masu cin zarafinsu a hanyarsu ta zuwa cirani Turai. Ta ce baya ga mai da su gida da suka yi, hakanan hukumar ta taimaka musu wajen ganin sun gina rayuwarsu ta yadda za su dogara da kansu. Shugabar ta kuma yi gargaɗin cewar akwai da dama daga cikin matasan Najeriya da ke saka kansu cikin hatsarin yin balaguro saboda ƙarancin damammakin da ake da su a ƙasar, inda ta ce akwai buƙatar su rinka tafiya cirani bisa tsari da kuma hanyar da ta kamata. A cewarta, al'amarin da ya shafi ƙauran baƙi ya kasance wani muhimmin al'amari a ɓangaren ayyukan jin ƙai a Najeriya, wacce take da kusan mutane miliyan 3.700 da suka rasa muhallinsu sakamakon rikice-rikice da kuma ibtila'in da ya faru da su.
To akalla sojin Najeriya da 'yan banga 20 ne suka mata a lokacin da wasu 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai suka yi wa tawagarsu da ke gudanar da sintiri kwanton bauna a yankin Garka da ke ƙaramar hukumar Kanam a jihar Filato. Gwamnatin Najeriya ta yi zargin cewa an shirya kunyata shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu a ziyarar da ya faro yanzu haka a Birtaniya, inda ta zargi wani kamfanin haƙar ma'adinai na Jupiter Limited da hannu a wannan yunkuri. Matakin na zuwa ne baya da Najeriya ta ƙwace lasisin kamfanin saboda dalilai na saba ka'idar aiki, in ji ma'aikatar kula da ma'adanai ta ƙasar. Mahukuntan Ghana sun sanar da takaita dokar mallakar bindiga a ƙasar ta yammacin Afirka bai bayan buƙatar hakan don baiwa fararen hula damar baiwa kansu kariya da nufin ƙarfafa tsaron ƙasar. Ministan harkokin wajen Kenya ya fara ziyarar aiki a birnin Moscow, kuma kafin ya bar Nairobi, ministan ya ce babbar manufar ziyarar ita ce don kawo ƙarshen yadda Rasha ke tilasta wa 'yan Kenya shiga aikin soji don taimaka mata a faɗan da take da Ukraine. Kabir Muhammad Ɗanbashi na ɗauke da ƙarin bayani.
Ministan ya furta haka ne yayin wata ganawa da manema labarai biyo bayan gano asarar rayukan wasu 'yan Kenya da aka yaudara zuwa Rasha da sunan aiki, amma sai suka tsinci kansu a fagen daga. Don haka, a cewar ministan, abu ne da ya kamata a kawo sa, duk da cewa zuwa lokacin haɗa wannan rahoto jami'an Rasha ba su mayar da martani ba. Kazalika, zuwa yanzu an sanar da dawowar 'yan Kenya akalla 200 daga Rashan waɗanda suka fice ba bisa ƙa'ida ba. A cewar wasu bayanan sirrin Ukraine, Rasha ta ɗauki 'yan nahiyar Afirka sama da 1,400 daga ƙasashe 36 don tallafa mata a yaƙin da take yi da Ukraine. Ko da yake Moscow ta jima tana ƙaryata hakan. Mudavadi ya ba da tabbacin cewa an ceto wasu 'yan ƙasar sama da 30 cikin watanni 2 da suka shuɗe. Sai dai kuma ana zargin wasu sama da 600 sun faɗa komar mayaudara da zummar cewa za a samar musu aiki mai maiko a ƙasashen waje.
To ana ci gaba da dakon sakamakon zaɓe a Congo baya da jama'a suka fita rumfunan zaɓe a jiya Lahadi don zaɓen shugaban ƙasa, ko da yake shugaba Denis Sassou Nguesso ne da ake tsammanin ya sake lashe zaɓen don tsawaita wa'adinsa na fiye da shekaru 10 da ya shafi yana mulkar ƙasar. Masu sanya idanu sun yi zargin tafka magudi a wannan zaɓe da mutane akalla miliyan 3 suka kaɗa ƙuri'a.